A ɓangaren rahotannin mu, za a ji cewa an gudanar da taron zaman lafiya da tsaro na Kofi Annan domin duba batutuwa da suka shafi 'yan gudun hijira, tashe-tashen hakula da juriyar al'umma Afirka, da ganin ƙungiyar ECOWAS ta koma cikin hayyacinta.
Together with my fellow ECOWAS counterparts, we're seeking ways to find amicable solutions to the challenge of ECOWAS integration.
Tare da takwarorina na ECOWAS, muna neman bakin zaren magance kalubalen haɗe kan ECOWAS.
In shirin ya shiga Najeriya, za a ji shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kammala ziyarar kwanaki 3 ta aiki da ya kai ƙasar Qatar, inda ya gana da muhimmai al'amura, ya tattauna akan muhimman al'amura da mahukuntan ƙasar da kuma 'yan kasuwa masu burin saka jari a Najeriya.
Bayan wannan zama nasu, an zo an yi zama da 'yan kasuwan ƙasar da kuma shi shugaban kasa da kuma manyan jami'an gwamnati, ministoci da gwamnoni da suka yi rakiyar shi shugaban kasa.
Kamar kowane daren Litinin, muna tafe da shirin 'yan ƙasa da hukuma tare da Mahmud Ibrahim Kwari. Muna kuma tafe da labarin wasanni tare da Murtala Faruk Sanyinna, amma fa duk sai bayan an saurari labaran duniya tare da Mahmud Lalo.
To jama'a, assalamu alaikum. Kotun hukunta, wato kotun kolin Amurka, ta soke hukuncin da kotun Colorado ta yanke na haramta saka sunan tsohon shugaban Amurka Donald Trump a kuri'ar zaɓen fidda gwani. Kotun ta Colorado ta yi amfani ne da wani sashi na kundin tsarin mulkin Amurka da ya haramta wa duk wani da ya taɓa yin bore ga ƙasar riƙe wani mukamin gwamnati. Tana mai nuni da abin da ya faru a borin da magoya bayan Trump suka yi a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a matsayin abin da ya yi daidai da wannan sashe na doka. Sai dai a wani hukunci da kotun kolin ta yanke a ranar Litinin, dukkan alkalanta guda tara sun amince da soke hukuncin na kotun ta Colorado wanda ta yanke a ranar 19 ga watan Disambar bara.
I think it's a very big day for America. I think it's a very big day for liberty, and I think it's.
Trump ke ne yake cewa, ina ga wannan babbar rana ce ga Amurka, ga 'yancin wannan ƙasa, kuma abu ne na ci gaban haɗin kan ƙasar nan. Shi dai Trump shi ke gaban abokiyar hamayyarsa Nikki Haley a takarar da suke yi ta neman tikitin jam'iyyar ta Republican don tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen Amurka wanda za a yi ranar 5 ga watan Nuwamban bana. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na shirin ganawa da mamba a kwamitin da ke kula da yaƙi a Isra'ila Benny Gantz a fadar White House a yau Litinin, kwana guda bayan kiran da ta yi na a yi gaggawar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Wani jami'i a fadar ya ce tattaunawar da za su yi za ta mai da hankali ne kan Falasɗinawa fararen hula da aka kashe da ƙoƙarin cimma matsayar tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, haɗe da tura ƙarin tallafi zuwa yankin na Gaza. Cikin wata sanarwa, Gantz ya tabbatar da zaman da za su yi da Harris da kuma mai ba da shawara kan sha'anin tsaro a fadar White House Jake Sullivan da kuma mambobin majalisar dokoki 'yan Republican da na 'yan Democrat. A ranar Lahadi Harris ta yi wani jawabi inda ta yi kira da a tsagaita wuta, kiran da ya kasance ɗaya daga cikin kiraye-kiraye mafiya ƙarfi da gwamnatin Biden ta yi tun barkewar wannan rikici.
Given the immense scale of suffering in Gaza.
Ta ce duba da irin girman wahalhalun da aka shiga, ya zama wajibi a yi gaggawar dakatar da buɗe wuta, akalla koda na makonni 6 ne. Sai dai Harris ta ce akwai buƙatar a kawar da barazanar da ƙungiyar Hamas take yi wa Isra'ila. Amurka ta saka wa shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa da wasu manyan shugabannin ƙasar takunkumi bayan da ta zarge su da laifukan da suka shafi take haƙƙin bil'adama da cin hanci da rashawa. Takunkuman sun hada da rufe duk wasu kadarorinsu da ke Amurka da hana jami'an gwamnatin zuwa Amurka wata ziyara wacce ba a hukumance ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, a wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana wasu al'amura da ke faruwa a ƙasar waɗanda ya kwatanta a matsayin masu matuƙar abin damuwa, waɗanda suka shafi take haƙƙin bil'adama da ake yi a Zimbabwe. A watan Agustan bara aka ayyana Mnangagwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar a wani sabon wa'adi, zaɓen da masu sa ido na ƙasa da ƙasa suka ce an tafka kurakurai. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Alƙalan kotun hukunta manyan laifuka ta ICC a yau Litinin sun ce masu shigar da ƙara za su iya tuhumar tsohon shugaban 'yan tawayen Uganda Joseph Kony a gaban kotun, kuda bai bayyana a gabanta ba a ranar 15 ga watan Oktoba. Kony, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta Lord's Resistance Army mai tada kaya baya a Uganda, ya kasance mutum da kotun tafi jimawa tana neman ruwa a jallo. Kotun ta ICC za ta tuhumi Kony da laifuka 36 da suka shafi yaƙi da kuma laifukan gallazawa bil'adama.
Kamar tilastawa yara ƙananan yara shiga aikin soji, bautarwa ta hanyar lalata da kuma yin auren dole.
Labaran duniya aka saurara tare da Mahmud Lalo daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai birnin Accra na ƙasar Ghana, inda wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka da ke can, Idris Abdallah Bako, ya ruwaito mana yadda aka gudanar da taron zaman lafiya da tsaro na Kofi Annan domin duba batutuwa da suka shafi 'yan gudun hijira, tashe-tashen hankula da juriyar al'ummar nahiyar Afirka, daga nan ƙungiyar ECOWAS ta koma cikin hayyacinta, kamar da yadda za ku ji.
Da yake jawabi a wurin taron mai taken "Hijira da juriyar al'umma, tsarin duniya daban-daban, magance rikice-rikice da gina zaman lafiya a Afirka", shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya jaddada cewa hijira ɗaya daga cikin batutuwa da suka fi ɗaukar hankali da muhimmanci a duniya, ko shakka babu za ta kasance a tsakiyar ajandar ci gaban duniya da tsaro cikin goman shekaru masu zuwa. Dangane da halin da ƙungiyar ECOWAS ke ciki a halin yanzu na fama da matsalolin rashin tsaro da suka hada da tsatsauran ra'ayi da kuma juyin mulkin dimokuraɗiyya, shugaban ya ce:
Together with my fellow ECOWAS counterparts, we're seeking ways to find amicable solutions to the challenge of ECOWAS integration.
Tare da takwarorina na ECOWAS, muna neman bakin zaren magance kalubalen haɗe kan ECOWAS. Yankin yana cikin tsaka mai wuya, kuma matakan da za mu ɗauka su ne za su tabbatar da yanayin da zai tsara hanyar ci gaba ko kuma halakar al'ummarmu. Shugaba Akufo-Addo ya yi kira ga mahalarta taron da su yi la'akari da muhimman tambayoyi game da nau'in haɗin kan duniya wanda zai inganta moriyar juna na yin hijira tsakanin ƙasashen da aka bari da kuma inda aka nufa. Babban daraktan Cibiyar Al'adun Dimokuraɗiyya da 'Yanci na ƙasa da ƙasa, Yunus Salahuddin Obanjo, ya yi tsokaci kan taron.
Game da batun shi program da aka yi daga Kofi Annan Peacekeeping program ne wanda yake gaskiya yana da muhimmanci kuma ya taimaka yau da kullum wurin tattaunawa kan abin da ke shafi kasa da kasa da abin da shafi tsaro da makamancin su haka. Duk shugaban da suka yi magana wurin nan, speaker after speaker, maganganun da yake wanda ke suka ya shafi ci gaba, ya shafi kwanciyar hankali da zaman lafiyan duniya duka baki ɗaya.
Wasu tsoffin shugabanni, wakilai daga Majalisar Ɗinkin Duniya da na Tarayyar Afirka da na ECOWAS da Tarayyar Turai da shugabannin shige da fice daga ƙasashe daban-daban sun ba da tasu gudunmawar a maudu'ai da suka hada da hijira, canjin yanayi da rikice-rikice a Afirka, magance hijira ba bisa ka'ida ba da sauransu. Manazarci kan al'amuran yau da kullum, Isa Mai Rago Jibril Abbas, ya yi Muryar Amurka bayanin abin da ya ja hankalinsa ga taron.
Wannan taro yana da muhimmancin gaske sabili da shugabanni masu yawa sun yi jawabi mai kayatarwa a wagun wannan taro. Jawabin da wato ya ɗauke min hankali shine na shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo akan muhimmancin lura da ƙaura a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka da kuma barazana na tsaro da wannan ƙaura yake janyowa waɗannan ƙasashen. Lura da cewa waɗannan ƙaura da ake yi a tsakanin ƙasashe yana tabbatar da cewa ya kamata a lura da irin wannan ƙaura da kuma yanayin da wannan ƙaura ke kasancewa, domin zai iya janyo barazana na tsaro a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka da na Sahel. Lura da cewa 'yan ta'adda suna safarar makamai da wasu miyagun ƙwayoyi a tsakanin iyakokin waɗannan ƙasashe, sa'an nan suna barazana ga tsaro da zaman lafiya na ƙasashen ECOWAS da ma Afirka baki ɗaya.
Taron ya samu halartar tsohon shugaban ƙasar Benin Boni Yayi, tsohon Firayim Ministan Habasha Haile Mariam Desalegn Boshe, tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Gambia uwar gida Fatimatu Jallo Tambajang, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Liberia Chief Dr. Jewel Howard Taylor da kuma babban wakilin ƙungiyar tarayyar Afirka kan hana harbe-harbe Dr. Muhammad Ibn Chambas. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
An gaida Idris Abdallah da wannan rahoton. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban ƙasar Ahmad Bola Tinubu ya gana da mahukunta ƙasar Qatar da 'yan kasuwa masu burin zuba jari a Najeriya a wata ziyara da ya kammala ta kwanaki 3 da ya kai ƙasar. Wakilin ma Abuja, Umar Faruk Musa, na ɗauke da cikakken rahoto.
Za a samu Kawo ci gaba, musamman ma Najeriya da take neman sanya hannun jari daga ƙasashen waje, wanda shine babban muradin shi shugaban ƙasa. To kuma bayan wannan zama nasu, an zo an yi zama da 'yan kasuwan ƙasar da kuma shi shugaban ƙasa da kuma manyan jami'an gwamnati, ministoci da gwamnoni da suka yi rakiyar shi shugaban ƙasa.
To amma mun samu bayanin cewar Shugaba Tinubu ya ba su tabbacin cewa za a buɗe duk wata kafa da za ta ba su damar saka jarin su ba tare da matsala ba. Kuma magana cin hanci rashawa, ya ce idan sun samu wani koke ko wani yunkuri daga wani jami'in gwamnatinsa ko wani ma'aikacin hukuma cewa sai sun ba da hanci kafin su yi wani abu na saka jari a Najeriya, a tinkari ofishinsa a gaya masa. To nan ne wasu 'yan Najeriya suka ji suna cewa anya wannan abun da aka saba yi kowace gwamnati ana hana 'yan kasuwa saka jari sai an ba da hanci, a wannan karo ya za a yi a kai ga shugaba Tinubu, tunda mukarraban gwamnati dai ba canza halayensu ake ganin za su iya yi ba?
Shi shugaban ƙasa yana da jajircewa da kuma tsayawa akan maganar nan ta cewa ba ruwan shi da ɗaukar abin da yake na 'yan ƙasa ne ko kuma wanda ba nashi ba, wanda ba bisa ka'ida ba. So don haka ana sa ran cewa dukkanin jami'an gwamnati za su bi wannan irin tunani da kuma aƙida irin tashi. So shi shugaban ƙasa ya ba da tabbacin wannan buɗe ƙofa ta sauraron dukkanin wani wanda yake da wani ƙorafi, kuma wannan ba sabon abu ba ne, domin ko a gida Najeriya a lokuta da dama idan yana magana da mutane da kan ziyarce shi, yana faɗin cewa shi fa ƙofarsa a buɗe take, duk wata shawara ko kuma wani koke ko wani ƙorafi da mutane ke da shi za a iya isar masa da shi. Kuma na san wasu za su ce ta yaya, ai lokuta da dama an gani cewa ko da koke da ake a kafafen yada labaru ko a kafafen sadarwa na zamani, duk sukan isa kunnen shugaban ƙasa kuma yana ɗaukan mataki.
Wani bangarori ne ake fata wannan saka jari za a zo a saka jari a Najeriya domin ya samar da ayyukan yi da sauransu, ganin cewar akwai kamfanonin ƙasar waje yanzu da ke ficewa daga Najeriya domin sun kasa samun a ba su kuɗaɗensu da suke ajiya ko suke kasuwanci sun samu riba, amma babu dalar za a ba su zuwa ƙasashen su kuma su ci gaba da kasuwanci?
Ai Malam Umar, wannan ya daga cikin abin da shi shugaban kasa yake ba da tabbaci, kuma ya yi a turanci an ta yi demonstrating, ma'ana ya yi an gani tun daga zuwan gwamnatin nan zuwa yanzu an biya kuɗaɗe da muka tarar waɗanda na masu kamfanoni, misali masu kamfanin jiragen sama wanda suka sayar da tiket sun kasa samun su fitar da kuɗinsu da dala, an bibbiya su kuɗaɗe da yawa waɗanda kusan an ci ƙarfin wannan bashin da aka tarar. Sannan kuma dukkanin inda yake magana da masu zuba jari ko 'yan kasuwa, ɗaya daga cikin tabbacin da yake ba su kenan cewa za ku zo ba matsala, kuma duk ran da kake son ka fitar da kuɗinka ko riba ko kuma ka gana ganin ka gaji da kasuwanci a Najeriya ko kuma wani dalili, to za ka iya samun kuɗinka ka fitar da su ba tare da matsala ba. Wannan shine babban tabbacin da yake bayarwa, domin yawanci yana cikin fargabar 'yan kasuwa cewa kar mu zo mu shigar da kuɗinmu kuma mu tashi neman abu mu kuma ya gagara fita. To wannan yana cikin tabbaci da shi shugaban ƙasa yake ba su cewa duk wanda ya zuba hannu a Najeriya, insha Allah za a sauƙaƙa hanyar zuba jari din, sannan kuma za a sauƙaƙa hanyar fitar da kuɗi din ma idan mutum ya kammala kasuwancin da yake yi.
To madalla, an gaida Umar Faruk Musa da wannan tattaunawa. Masu sauraro, kada a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin 'yanci? Mai wannan hali yau shi ne komai ya faɗa mana karya ne, don mun sallogar zambo ne, mai yin wannan la'anan ne.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Gangamin jami'an tsaro da katafiloli da suka shiga angon mata da yara da mata, haka suka ringa rusa gidajen mutane.
Je muke kwana, itace ma babu, kayan abincin mu, sirra mu duka a ranar nan aka mana rufe, mun kwana ana ruwa.
Tun da nake a nan bana shekara na 31, mu ban taɓa sani wannan abu ba.
Ina kuma duk gaba ɗaya sun rusa mata, akwai wanda ta haihu ma a waje.
A karo na biyu shirin na jihar Enugu a kudu maso gabashin Najeriya kan batun korafin 'yan kasuwar dabbobi ta Garki da hukumomin jihar ta Enugu suka rusa. A dakace mu.
Kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina. Fitina barci ta gaba ta fita.
Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashin.
Madalla. Masu saurare, makonni 2 da suka gabata mun kawo muku korafin 'yan kasuwar da ke hada-hada a babbar kasuwar Oji River Ogwaba da ke gefen birnin Enugu na jihar ta Enugu a kudu maso gabashin Najeriya, game da yadda hukumomin gwamnatin jihar suka rusa musu kasuwa ba tare da zancen biyan diya ba ko kuma mayar musu gurbinta. To, ƙasa da mako guda bayan wancan rusau na shaguna a kasuwa, kuma sai ga jami'an hukuma bisa rakiyar jami'an tsaro sun rushe gidajen da iyalan waɗannan 'yan kasuwa ke ciki, waɗanda ke daura da shagunan da aka rusa a baya. Wanda yake gwamnatin jihar ta ce ta ɗauki matakin ne da sunan daƙile barazanar tsaro, amma babban abin da ke ciwa waɗancan bayan Allah tuwo a ƙwarya shine yadda gwamnatin ta lalata musu dukiya da kuma ta gayyara iyalansu ba tare da saurarar biyan diya ko kuma sauya musu matsugunni ba, duk kuwa da irin gagarumar gudunmawar da suke bayarwa ga al'ummar jihar ta Enugu da fuskar tattalin arziki da kuma samar da abinci. Abokin aiki Lamido Abubakar Sakkwato ya bibi wannan al'amari kuma ga rahoton da ya haɗa wannan fili.
Biyowa bayan wasu rushe-rushe na shaguna a wata kasuwa ta Ogu a karamar hukumar Oji River da ke jihar Enugu a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Bayanai dai a yanzu na nuna cewa hukumomi a jihar ta Enugu sun sake wani sabon rusau, musamman na gidaje da 'yan kasuwa da ke harkokin dabbobi, kuma akasarinsu al'ummar Hausawa ne da ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum a jihar ta Enugu. Wani lamarin da ya sa mutanen da abin ya shafa suka fara kokawa kan yadda wannan matakin na rusau ya sa sun shiga cikin wani yanayi. Malam Anas Babaji Yusha'u shine sakataren ƙungiyar ta 'yan kasuwa masu harkar dabbobi.
Ba laifi ba kuma sama giredu guda gireda ya guda 10. Kasuwa kowa da kansa kamar yaki yake. Ba mu da za mu yi magana ba, ba mu da za mu rubuto ko mun complain ba. Kowa a rikice yake. Aka ɗauka aka rusa shaguna da gidaje ya fi 500. Na farko kenan. Ne bayan kwana 4 ko 5 da yin wannan rusau, wurin sai ga gangamin jami'an tsaro da katafiloli da suka shiga angon mata aure da yara da mata, haka suka ringa rusa gidajen mutane. Mata da yara duk suna watsi a waje. Wasu ba su da kuɗin da za su koma gidajensu, wasu ba su da kuɗin da za su je su kama cikin gari. Dole aka ake muke zama, kuma har yanzu ba mu san matsayin mu a wannan wurin ba.
Kun kai ku nawa ne a wannan wurin da kuke?
Muka yi mun ka 10,000 a wannan kasuwar namu. Akwai duk wani kabilan arewa akwai shi a nan wurin. Akwai mutanen Sokoto, akwai mutanen Zamfara, akwai mutanen Kano, akwai mutanen Maiduguri, akwai mutanen Bauchi, akwai mutanen Adamawa.
Baccin harkar dabbobi akwai wata harka da ake a wurin?
Eh, ƙarfin kasuwar ne harkar dabbobi ne, amma daga baya akwai masu trader, akwai masu provision, akwai masu gidajen wanka, akwai masu abinci, akwai masu harkoki daban-daban ne daga baya an buɗe saboda yawan al'umman da yake wannan wurin.
Kamar gwamnati ta ce za ta gyara muku ne ku dawo ko kuma za a biya ku diya?
Har yanzu gwamnati ba ta ce komai aka yi ba. Mu da mu muna ta koke-koke irin kuma su midiya na ƙasa sanar duniya su halin da muke ciki. Gwamnonin mu suna su kawo ɗauki da manyan arewa. Sakamakon su yanzu suna zaune a arewa ko kuda ba su a taɓa su. Daga an yi abu za a jami'an tsaron arewa sun je sun kai musu ɗauki. Amma mu kuma nan wurin sun bar mu karar kamar ba su kallon ma kasan nan na kasan su.
Wannan lamarin dai a cewar wata mata ya sa su cikin wani mawuyacin hali sakamakon rushe matsugunansu, ta ce.
Hajiya Zainab, ga ma zaune a waje muke kwana, itace ma babu, kayan abincin mu sirra mu duka. A ranar nan aka mana rufe mun kwana ana ruwa. Kunan mu duka an rushe, kayan mu gasa waje, ko ina ga mu burjin muna yawo kara da tashi. Wallahi.
Sunana ɗan Juma Lantan. Abun ya taba mana rayuwa inda ba mu yi tsammani ba. To yanzu mutane duka suna jirge a waje, yadda abubuwan da aka yi mana ba mu taba yin tsammani wannan abu za same shi haka. Da yara da manya da kowa yanzu kaga muna waje. In ka zo sai ka tausaya mana gidajen da aka rushe. Ina gaya maka ko barnan da aka yi mana.
Bayan rusa muku gidaje da aka yi, kuma ana zargin ku, hukumomi suna zargin ku da aikata ba daidai ba, da ajin makamai da sai da miyagun ƙwayoyi, me za ku ce?
Eh to, Lamido Abubakar, tun da nake a nan bana shekara na 31, mu ban taɓa sani wannan abu ba, saboda garke nan da aka kafa tare da ni, kuma lokacin da gwamna Chimaroke Nnamani ya zo ya tabbatar mana cewa ya ba mu nan zai kare shekara 99, ya sa blog, ya ba mu izini, ya ba Manyan mu lokacin ban taba sani hakan ba. Ka san mun zo muna harkan mu ne wanda za mu taimake rayuwar mu.
Amma hukumomi suna tsoron kada abin da ya faru Lokpanta ya faru a nan, shi yasa suka ɗau wannan mataki.
To ai sai a gaya mana, ka gan an abu haka, ai muna da manya, sai su kira manya su addressing ɗin su, su zo su kira mu kuma mu masu tare da manya, sai to ga abin da fa gwamna ya gaya mana, amma ga matakin da aka faɗa. Ba yi mana wannan magana ba.
Ashe me kuke so yanzu gwamnati ta yi muku daga ƙarshe?
To muna so su kawo mana ɗauki, su taimaka mana, su kawo mana ɗauki abubuwan da ya kamata su.